الله الرحمن الرحيم. ومن يقنت منكن لله ورسوله وتعمل صالحا نؤتها أجرها مرتين وأعتدنا لها رزقا كريما. يا نساء النبي لستن كأحد من النساء إن اتقيتن فلا تخضعن بالقول فيطمع الذي في قلبه مرض وقلن قولا معروفا. وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى وأقمنا الصلاة وآتينا الزكاة وأطعنا الله ورسوله. إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. واذكرن ما يتلى في بيوتكن من آيات الله والحكمة إن الله كان لطيفا خبيرا. إن المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والقانتين والقانتات والصادقين والصادقات والصابرين والصابرات والخاشعين والخاشعات والمتصدقين والمتصدقات والصائمين والصائمات والحافظين فروجهم والحافظات والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما. وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمرهم ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا. صدق الله العظيم. آمين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، فيا أمة الإسلام وحراس العقيدة، أحييكم بتحية من عند الله مباركة طيبة، وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda cikin ikonsa da ƙaddarawarsa ya ba mu daman haɗuwa a cikin wannan gari namu mai albarka, garin Gombe, headquarter mulki ta jihar Gombe a ƙasar Najeriya. Mun haɗu a cikin wannan gari domin gabatar da walima na ɗaya daga cikin 'ya'yanmu da Allah ya azurta shi da aure. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya sanya mana aure albarka. Sannan kuma ya yaƙi shaiɗan, ya kira walima a ƙarƙashin wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, ƙungiyar da marigayi Fadilati Sheikh Ismaila Idris bin Zakariya ya assasa Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya gafarta malam kurakuransa. Muna roƙon Allah da malaminsa na tauhidi Fadilati Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah ya gafarta musu, da sauran malaman da suka gabatar da aiki gaba ɗayansu tun daga zamanin sahabbai har zuwa yanzu wanda suka koma zuwa gare ka da imani, Allah ya gafarta musu. Jagororinmu a wannan tafiya Fadilati Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, Fadilati Sheikh Yusuf Muhammad Sambo Rigacikun, Fadilati Sheikh Sa'idu Hassan Jingir, Fadilati Sheikh Abdul Nasir Abdul Muhyi, Alhaji Isa Waziri Muhammad Gombe, Allah ka saka musu da alkhairi. Muna gabatar da addu'a ga jagororinmu a wannan jiha, musamman shugaban majalisar malamai ta wannan jiha, ubanmu, malaminmu, jagoranmu a wannan jiha, a Sheikh Hamza Adam Abdulhamid, da mataimakinsa a Sheikh Bashiru Umar Kashere, da shugaban kwamitin masallatai na ƙasa Sheikh Colonel Adamu Girbo, Allah ka saka musu da alkhairi, da majalisarsu ta gudanarwa da ta agaji tun daga jaha har zuwa ƙananan hukumomi da rassa, Allah ya musu albarka. Wannan al'umma da muka haɗu cikin wannan dare, waɗannan matasa, Allah muku albarka, da iyayenku da ƙannanku da mu gaba ɗaya, Allah ka mana albarka. Yau 17 ga watan Musulunci, watan 12, hijiran fiyan halitta ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ta shekara 1443, wanda ya daidai da 16 ga watan 7, miladiyan aihuwan Annabi Isa ɗan Maryamu alaihi salatu wassalam ta shekara 2022. To yan uwa musulmi, mun haɗu ne domin gabatar da walima. Bayan haka, ɗazun wayewan garin yau, bayan sallan asubahi, na je gidan Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir na ƙara sanar masa da tahowanmu nan. To bayan an gama tattaunawa wanda za a yi, ya ce in na gama jawabi na yi addu'a. Na ce to akaramakallahu. Sai ma'aji na ƙasa Hafiz Balaye Yusuf ya ce akaramakallahu, ina maka ta'aziyar rasuwan manyan mutane a wannan ƙungiya guda biyu da suka rasu. Ya ce na ɗaya akwai Dr. Abdulrahman Mai Gona ko? Malam ya ce wanne ne daga ciki? Na ce akaramakallahu, ai limamin Juma'a ne ma a ƙungiya. Ya ce Allahu Akbar. Sai ma'aji Hafiz ya ce akaramakallahu, wanda ya wakilci minista wajen ba da kwamfuta. Ya ce na gane shi. Ya ce ya rasu? Ya ce shekaran jiya ya rasu a Saudiya. Ya ce Allah gafarta masa. Ya ce dan Allah, ya ce Alburhan. Na ce akaramakallahu, ya ce in ka je ka isar a wajen wa'azi da ta'aziyya ta bayan ka gaya shugaban malamai. To muna roƙon Allah ya gafarta masa, Allah kai haske kabarinsa, zuriyar da ya bari Allah ya ɗayyaba su. Sannan akwai wani Alhaji Abbas wanda jami'ar ƙungiya da ake ta fafutuka kwanan nan duk da shi ake ta aiki, shi ma Allah ya ɗauransa, Allah gafarta masa. Jama'a, kun ga duniya ke. Wani malami yana cewa na baki ala duniya wa ma min ma'shar jama'atuhum ad-dunya fa kan natafarraq. Wani malamin ya ce samaniyatul lil mar'i la budda ayyara wa laysa li kulli imri'in ghayru samaniya. Yace sururun wa huzunun wa jitima'un wa furqatun wa usr wa yusr summa suqum wa afiya. Nabaki ala duniya wa ma min ma'ashar. Ga muna a duniya muna ta abubuwa, wannan yayyayo nan, wannan yayi nan, ce kuma ba za mu zauna ba. So da yawa muna taruwa ko muna rabuwa. Wani malamin kuma ya ce abubuwa takwas in yau mahaifiyarka ta haife ka, ya ce sai ya same ka, ba makawa, in dai ɗan adam ne, namiji ko mace, sai ya same ka. Babu wani ɗan adam sai aka ya same. Ya ce sururun wa huzun, farin ciki da bakin ciki. Ko jinjiri wani lokaci sai ga yana dariya, murna ne, wani lokaci kaga yana kuka, bakin ciki ne, ballantana babba. Akwai farin ciki, akwai bakin ciki. Sururun wa huzun wa jitima'un wa furqa, akwai haɗuwa, akwai rabuwa. Cikin azumi in kaga tafsirin da dokto yayi, Allah gafarta masa, da yake masallacin da yayi yana kusa da masaukin da muke, na kai masa ziyara, ya kawo mun ziyara. Ijtima muna tare, wa furqa mun rabu. Ni ma tara haka za a ce nawa, kai ma haka, kuma haka, duka mu, sai dai wasu babu ba. Allah ka samu cika da imani. Wa usur wa yusur, akwai tsanani a rayuwa kuma akwai sauƙi. Duk yadda duniya ta maka daurin tamtam, to wata rana kuma za ka samu sauƙi.
Duk da kuma kake cikin sauƙi, wataran kuma sai ka faɗa jarabawa. Ba a ƙyale ka haka. Kowa da gwargwadon jarabawansa da ake masa. Kar ka ɗauka kai baka da kuɗi, ka ɗauka ai kai talaka ne. A'a, kai kuma wanda yake da kuɗin baka san jarabawan da yake fama da ita ba. Zai yiwu akwai abin da shi baya ci, kai kuma kana ci. Jarabawa ce. Akwai inda kake kwanciya shi baya kwanciya. Usur wa yusur summa suqum wa afiya. Sannan akwai jinya, sannan kuma akwai waraka. To Allah ka sa mu cika da imani. Allah madaukakin sarki ya ce wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum.
والله أخرجكم من بطون أمهاتكم la ta'lamuna shay'a وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة لعلكم تشكرون.
Da dan adam yana da hankali da bai butulce ma ubangijinsa ba. Wallahu akhrajakum, Allah shine ya fidda ku min butuni ummahatikum, daga cikin iyayenku. Lokacin da aka cire ku la ta'lamuna shay'a, ba ku san komai ba. In ka samu wani littafi na Ibnu Qayyim al-Juzi ya ce Tariqul Hijrataini wa Babu Sa'adataini. Yace lokacin da namiji yake so ya sadu da mace, in na sunna ne, to a lokacin huci na jikinsu gaba ɗaya ya riga ya haɗu zafinsa. Ba a magana na haram, wannan da ka watsar da shi. Amma ana yin na sunna wanda zai zo ya abu, ya gabatar da aikin alkhairi. In suka zo suka haɗu, maniyin namiji yana fitowa daga kwankwasonsa, maniyin mace daga haƙarƙarinta. Sai ya zo ya haɗu a cikinta, a mahaifarta, yana kwana 40 gudan maniyi. Ran da ya kai 41 sai a mai da shi gudan jini. Ran da ya kai 81 sai a mai da shi gudan tsoka. Ran da ya kai kwana 140 sai a turo mala'ika Jibrilu sai ya busa rai. Lokacin da mala'ika Jibrilu yake busa ran nan bai san abin da ya busa ba, bai sani ba. Ka duba littafin da gani. Sai ya busa ran, sai Allah ya tambaye shi ce ka san me ka busa wa rai? Sai ce ya Allah ban sani ba. Sai Allah ce ka busa wa ƴaƴan tagwaye guda biyu maza, ko namiji da mace, ko mata biyu, ko namiji ko mace. Ka busa rai. Shi ma bai san me busa rai ba, shi dai an turo shi a busa. To daga nan lokacin da aka yi wannan, duk abin da zai samu a duniya kaf a lokacin za a zuba masa. In ka zo duniya syllabus kawai za ka bi, tsari ne, manhaji za ka bi. Duk yadda ka kai da nema baka isa ka kauce ma abin da aka dora ka ba, wallahi baka isa ba. Duk yadda ka kai da kasala kuma baka isa ka hana kanka abin da Allah ya baka ba. In yayin zai baka sai a maka alluran neman, sai ka tafi ka nemo. A cikin cikinka lokacin da ake wannan duk za a gama shi. La ta'lamu na shi. Sannan daga nan in aihuwan ya zo sai ta zo ta haife ka, tana so ko ba ta so, ranar aihuwan sai ka fito, dole ne. Wallahu Allah akhrajakum, shi ke fidda ku min butuni ummahatikum, daga cikin iyayenku, la ta'lamu da shi ba ku san komai ba. Waja'ala lakumus sam'a, sai sanya muku ji, wal absara da gani, wal af'ida da kuma zukata. Ji da gani da zukata daban-daban suke zuwa. Wani yana fadowa baya ji, sai ya zo ake sa masa ji. Wani yana fadowa baya gani, sai ya fado ake sa masa ganin. Wani kuma da ganinsa yake fadowa. Baka ji. Me ke nuna cewa zaka ci gado? Idan ta aihu ya ce sai ya mutu, to ya ci gado. Za a masa wanka, za a masa sallah, ya ci gado a mazhabar Malikiya. Amma in ya fado shiru, to bai ci gado ba. Da mahaifinsa ya rasu sai ya fado, a nan ne ake karɓan shaidan mata. Ya halatta sai mata su zo su tsaya wajen karɓan aihuwan. Da ya fado sai ya yi ƙara, sai ya wuce lahira, ko ya yi atishawa sai ya wuce lahira, to ya ci gado. Gadonsa da aka ware masa to sai a raba. Amma in ya fado bai yi kuka ba ko bai yi atishawa ba, to bai ci gado ba. To da ya fado ɗin nan ya yi kuka, to ya ci gado. Saboda haka la ta'lamu na shay, baka san komai ba, aka sanya maka gani, aka sanya maka ji, Aka baka zuciya na tunani. Ɗan adam, waɗannan abubuwa uku ba za ka sarrafa su wajen bin Allah ba.
La'allakum tashkurun.
La'allakum zai ku tashkuruna, ko kwa gode ma Allah da idanka. Wani yanzu idansa in ka samu wayansa da tibinsa to ba tsare a ciki da fina-finan banza, kuma sai an tambaye ka idan nan, dan wani bai da idan.
Inna lillahi. Haka ne.
Kuma ba wayo ka fi shi ba, ba ƙarfi ka fi shi ba, ganin daman Allah ne. Zai yi ma ya fi ka imani, zai ya fi ka imani. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kalli dan Abbas ya ce na roki Allah ya baka zuzurutun ilimi, ya baka, amma kafin ka mutu sai ka makanci.
Allahu.
Kuma haka ya faru da shi. Aka sa maka ji, wannan ji sai kai amfani da shi, Allah ya taimake ka. Nan angwani ne daban-daban a Gombe muka taho, da garuruwa daban-daban. Na ga mutumin Fulama yanzu, Malam Isa, da yawa wasu gefufukan nan sun taho. To wani kuma ganinsa yanzu ya tafi daga nan ya yi can gidan goge. Kaga ai ba ma daidai. Aka sanya maka jin ka ji, aka sanya maka ganin ka, sai ka amfani da gani don ka je ka saurari Alkur'ani. Allah ya taimake ka, ka gode ma Allah, ba wayanka ba ne wallahi, ganin daman Allah ne. In kuruciya ne, akwai wanda ya fika yanzu yana gidan karuwai, ko iya gidan caca, ko iya gidan tambola, ko iya gidan ƙwaya, ko iya gidan shan giya. Amma sai Allah ya taimake ka da jinka, sai kana sarrafa jin wajen bin Allah, ganinka kana sarrafa ganin wajen bin Allah, kuma zuciyarka kana sarrafa ta tana maka tunanin alkhairi. To kaga ka gode ma Allah. Allah ka taimake mu. Ƴan uwa musulmi, walima ce gaskiya fa ɗaya ce. In ka faɗe ta ta Sheikh Sani Yahaya Jingir, ga alaran mana shine babban alaran mansa, yace in ka faɗa samu gu ka zauna, ba ruwanka da ihu mai ihu, da zagin mai zagi, da zargin mai zargi, zai dawo kan hanya. Allah ya saka Sheikh Usman Taliyawa da alkhairi. Ku duba abin da ya bana, ga audio nan, ga bidiyo nan. Yace daga yau kada wace mace sake zuwa wannan masallaci Bolari sallah. Yace shugabanci na izala ya lalace. Yace abbasu su mutu da imani. Yace duk matar da kaga ta zo nan masallaci, imma mara tarbiyya mai zaman kanta, yace ko wacce tafi ƙarfin mijinta. Yace ku nuna mun mata, ni ina da shi a wayana, sun turo mun na ɗaya da na biyu. Mala yace kwana da shi. Ku duba gaskiya. Allah ya saka mishi da alheri. Ku duba gaskiya. To gaskiya gaskiya ce. Kaga kai in ka ƙi ka zage, to ka zagi babanka. Wanda ya zagi babansa ko bai da albarka. To gaskiyar nan mu tattaro mu rungume ta sai mu zauna lafiya. Saboda haka yan uwa musulmi, yau matsalar duniya kaf Annabi sallallahu alaihi wasallam ya riga ya gama. Ka duba wani littafi Nihayatul Alam ko kuma Kissa Nihayatul Alam, kala biyu ne, akwai Nihayatul Alam, akwai kuma kissar. Da ya zo kawo hadisin sai ce da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce la taqumu sa'a illa ala ashraril khalq. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ai alkiyama ba za ta tsaya ba sai akan mafi sharrin halitta. Sai ce shine mata mafi yawa su lalace. Ran da mace ta lalace ba za ta haifi dan ƙwarai ba. Namiji duk irin laifin da ya ma Allah bai taba ɗansa sai abu ɗaya, sai haram. Idan ka ɗibo haram ka ba ɗanka ko matarka zai taɓa ‘ya'yanka, amma duk irin ɓarnan da ka yi na saɓo bai taɓa ɗanka. Amma mace duk yadda ta yi da ƙarancin saɓo sai ya taɓa ɗanta. To in mata suka lalace aka basu suna ta yawo da sunan addini, a ce ai ‘yar agaji ce, a ce ai mai wa'azi ce, a ce ai kaza ne, to shikenan taɓarɓarewa ya zo, sai a bar su ta fita. Ku duba fiƙihun wannan aya. Allah ce wa kullil mu'minati yaghdudna min absarihim.
وقل للمؤمنات يغضضن من أبصارهن ويحفظن فروجهن.
Na'am.
ولا يبدين زينتهن إلا ما ظهر منها وليضربن بخمرهن على جيوبهن ولا يبدين زينتهن إلا لبعولتهن أو آبائهن أو آباء بعولتهن أو أبنائهن أو أبناء بعولتهن أو إخوانهن أو بني إخوانهن أو بني أخواتهن أو نسائهن أو ما ملكت أيمانهن أو التابعين غير أولي الإربة من الرجال أو الطفل الذين لم يظهروا على عورات النساء ولا يضربن بأرجلهن ليعلم ما يخفين من زينتهن وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون.
Allah ya ce wa kullil muminati, ka faɗa wa masu imani mata ya Muhammad sallallahu alaihi wasallama, in a zamanin ka ne, in bayan ka kai mai karanta alqur'ani to isar ka gaya wa mata. Sai aka ce muminat, kaga fasika baki a ciki, je ki kasuwanki. Fasika baki a ciki, je ki yawonki. Fasika baki a ciki, fita. Wa kullil muminati, ka gaya wa muminai mata inda kina da imani, yaghduduna min absarihinna, su rintsa idanunsu, ganinsu, gani nazarun annazuru sahamun masmun min sahamil iblis, wani irin kibiya ne mai dafi daga cikin dafin iblis. Duk wanda ya bar shi don Allah zai ɗanɗani imani, duk wanda kuma yake yin sa bai bari ba to bai ɗanɗanan imani. Ku duba usulubu da'awa na alqur'ani, ku duba fiqhun ayan, sai ce waya fazna furujahunna. To in suka rintse ganin su, ba a ganin su, ba sa gani, to za su kare farjojin su. Zina, hadarin da yake cikin zina ya ɓaci. Imamul Bukhari ya kawo hadisi, in ka duba mujalladi na 4, hadisi ina ganin 1843. Biri fa, biri ya je ya yi ma wata biri fyaɗe. Da ya je mata fyaɗe sai ta ringa kuka, ta samu gindin bishiya tana kuka. Sai birrai suka zo suka taru, sai ta kama kuka, aka yi abu sai ta ja su, sai ta je ta nuna shi ya ɓuya a gindin dutse. Sai suka kamo shi, suka kamo ta, suka aje su, suka jefe su. Ka duba cikin Sahihul Bukhari mujalladi na 4, hadisi na 1400 843 na kyauta kidan da safa na biri fa. Ku duba sharrin zina. Da suka yi zina sai aka biri suka haɗu suka jefe su. A nan ne za ga sabai suka yi ta maganganu akan hadisin, ai salafus salih. To wannan hadisi biri ya yake su mu ba magana muke zo mai akan biri ba, amma ka duba illar zina. Biri yayi faɗe suka jefe shi. To ya mace za ta je ta fita ta dawo ta yi barna ta dawo gidanka ta zauna, kuma ka ce za ta haifa maka 'ya'yan ƙwarai? Su kiyaye farjojinsu. Wala yubdina zinatahunna, kar su nuna adonsu, illa ma zahara minha, sai abin da ya bayyana, fuskarta da kuma tafukanta. Wal yadribna, su lulluɓa, su jibga, bi humri inna, da hijabin su, ala juhubi inna, akan kafadunsu. Haka ya rama kar su bayyana adonsu illa li bu'ulatihinna, sai ga mijin. Maza, mijinki ya halitta ga adonki, zai zo to sharɓa wanka, ki wanka. Malamai suka ce idan mutum ya dawo daga tafiya ya zo ya ga bakin ciki a jikin iyalinsa, to yana iya sa masa hawan jini. Saboda haka matar ƙwarai ba ta so daga dawon mijinta ta bata masa rai. To in ka samu mara addini, yar duniya wadda ba Ahlus sunna ba, kana shigo ta zage ka ko ta bata maka rai, domin ka dawo a gajiye, wani ya bata maka rai ko kuma wani kaza. Wannan gajiyar da ka da duk wani jijiyar ka ya gama motsi, ka da kuma ta jibga maka wanda kake nema ka samu kwanciyar hankali, ta jefa maka damuwa, sai ga hawan jini ya buge shi. Saboda haka ya halatta ta yi ado, mijinta ya ga adonta, mijinta kowa aw aba'ihinna, ko iyayensu. Mahaifinki zai kawo miki zara, misali yanzu lokacin waya, ya ce wancan zan zo. Manzala sallallahu alaihi wasallam yakan tashi ya tafi gunna na Fadima. Idan aka zo gidan Annabi ba a same shi ba, aka je masallaci ba a same shi ba, sai na Aisha ta ce ku je gidan na Fadima yana gu.
In aka je sai a same shi a gidan na Fadima suna zaune suna hira shi da ita. Mahaifinki zai shigo gidanki, to ya halatta ki wanka dan kar ya ganki cikin kazanta ya ɗauka mijinki iya cutar da ki har ransa ya ɓaci. Sai wa? Aw aba'i bu'ulatihinna, ko kuma iyayen mazajensu. Baban mijinki zai zo miki ya gaishe ki, to ki wanka kada ya ɗauka ɗansa mugu ne iya cutar da ke har ya ɓaci rai, ko da bai buɗe baki ba ɓacin rai ya cutar da mijinki, ke ma ki samu matsala. Au abana'ihinna, ko ƴaƴansu. Ɗanki na cikinki zai zo miki gida, to ya halatta ki wanka kada ya zai ganki cikin ƙazanta ya ɗauka babansa iya cutar da ke, ya zai ganki wani dagajeje haka, ki wanka ya ga tsaftanki, wannan ya halatta. Sai me? Au abana ibu'ulatihinna, ko ƴaƴan mazajensu. Mijinki da kike aurensa, ƴaƴan kishiyoyinki suna nan ba kwa tare, ya halatta domin ɗanki, to ya halatta ya ga adanki. Ku duba fuka ha'u da suka zo kan wannan aya, sai suka ce amma banda mai ƙaramar shekaru. Idan ka je ka auro yarinya yar shekara 25, ɗanka ɗan shekara 20, ka zo ka bar su a ɗaki, wani abu zai faru.
Subhanallah.
Mu mun yi kes inda mun je wani gari, yaran ya san wannan. Kawai irin yan boko na ya auro, sai ta sa jeans kawai, ta sa irin ɗan me suke kiran shi, singlet ne ko ta sa kawai tana wanke a tsakar gida. Ɗansa ya shigo kawai da ya zo ya danke ta. Ɗaya uba ɗaya uwar ta fito ce ni na haife su, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, kuma ya ɗauka mata ciki. Wani kuma ƙanin babarta ne, da babarta da shi uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Ga alaramma nan muna tafiya wani daga Bauchi, wannan babban malamin na Bauchi, wai in kira shi a waya, na ce ni ba zan kira ka ba, fatawa aka tambaye ni na ansa, kuma na bashi nassi ya je i duba nassi, ni ban da lokacin da zan kira shi. Saboda haka tambaya ta mun, dan uwanta ne fa wa da ta zo sai matar sai ce ayya na ke yana ciki, yana zuwa kawai sai ya kama ta da koko ya kwanta da ita akan tirisita ta na ɗauka yawa. Aw bani ikhwanihinna, ko ƴaƴan ƴan uwansu, wanki uwa ɗaya uba ɗaya ko uba ɗaya ɗaya uba ɗaya ko uba ɗaya ko uwa ɗaya, ɗanta zai iya ganin adanki. Ko kuma mata ku duba alƙur'ani sai ce auni sa'ihinna. Ku duba cikin sharhul kitabul kaba'ir, haramun ne kafura ta yi wa mace musulma kitso a kanta, haramun ne. To ina kuma da za ta je ta buɗe jikinta ga wani, ko ta kai masa kanta, wai ya mata ya gyaggyara mata, ya mata zane-zane, ubanta baki uwarta baka, ka ganta tal kaman tumatur, ta je injin an mata allura ko kuma an shashafa mata wani abu. Ai bakin ba muni ba ne. Yawa, kamar yadda farin ba shine aljanna ba. Ina Abu Lahab babban annabi ne, ai ba yana wuta ba? Nassin Qur'ani shi ya tabbatar da haka, dan bai imani ba. Saboda haka sai mai aw ma malakat aymanuhum, ko abin da damar su ta mallaka lokacin da bayi, mu yanzu babu bayi. Aw tabi'ina ghairi ulil ibati min rijal, ko kuma wanda ba masu biya daga maza ba, tsoho dan shekara 100 a yanzu zuwa sama, to ba laifi ga adanta, shi ba maganar ta mace ke ba, ta kansa yake yi.
Allahu akbar.
Ka duba cikin wa ala salasatul ladina kullifu, lokacin da aka zo aka ce ma ɗaya Umayya, ina gama ta Umayya ne, wa Abubakar an sa shi ruwa an kai mishi bayan gida. Manzo Allah ya ce na yarda, amma kada ya kusance shi. Tace la ya taharraka ya rasulullah, tace baya motsi, shi ta kansa ma yake yi. To irin wannan ba laifi ga adan, shi ta kansa yake yi. Sai me? Aw ma eh ko abin da damar ku ta mallaka, ko kuma tsofaffi, aw tifil ladina lam yazharu ala auratin nisa. Jiya na yi muhadara, yau ɗin nan na yi muhadara yau a Rikos, sai na faɗa na yi muhadarar mata yau. Na ce a farar gada ka same su, wani ya zo ya ce kai Alburhan, abin da ka faɗa gaskiya ne. Sai a bakinsa ce ai malamai suka faɗi abu kai dai ce wala ya daɗe yana jin wannan abin shi ba shi bai yadda ba. Ka san irin masu shago ko masu kasuwa suna da wannan ɗabi'a, irin masu tallan naman nan. Mai nama ya kawo sai sayi nama, daga cikin yaransa na gareji akwai ɗan haka.
Sai ba shi ce kai masa gida. Ya kai gida ya dawo, ya dan samu wani waje haka ya dan kwanta, ogan ba su san yana wajen ba. Sai ya dawo ya ce ka gama tan oga kuwa mata kyakkyawa kyakkyawa, wallahi ta haɗaɗɗiya. Ya ce dan haka fa malam. To nasin Qur'ani zai faɗi abu ka ce a'a ne. Imamu Malik ya ce in yaro ya kai shekara 10 kar ka aminta masa da matanka. Haka Imamu Malik faɗa, ce in ya kai 10 ya ce kar ka yadda, kar ka yadda. To saboda haka kar ka yadda yaro ya ce kawai wallahi dai na faɗa, ya dinga siffanta matan shi malam. To kana nufin wannan yadda Qur'ani ya faɗa da wawan zama ta ba zai zo ya faɗa ba? Zai faɗa. Nassin Qur'ani ne ai, ko ka gane ko baka gane ba, haka karatun yake. Sai Allah ya ce me?
Wala yadribna bi arjulihin.
Allah ya ce karkurin wala yayyadribna Bi arjulihin, kar su dinga buga kafafunsu irin yadda suke yi yanzu, kwas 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 tana tafiya.
bi arjulihin.
Ya ɗauko salo da yawa, ko ta rinka cin cingan, ko ta sa wani abu ta bare jikinta, ta haɗe shi, ta matse, ta buɗe jikinta,
Liyu'lama ma yukhfina min zinatihin.
Domin su bayyana abin da aka ɓoye daga adonsu. Allah ya ce kar su yi haka. Sai Allah ya ce wa tubu ilallahi Tuba gaba ɗaya ya ku masu imani, zai yi ko a rabauta Allah ka samu a ciki.
jami'an.
Saboda haka ƴan uwa musulmi mu ji tsoron Allah. Duniya na ta riga ta tsufa, babu da yake cikin ta sai rikici. In ka zo ka ce za ka saki matarka wai ta je kasuwa, wallahi wani zai ƙwace ta, wallahi wallahi ina rantse maka da Allah. Dai ka ce je ki kasuwa, sahabbai su Sa'udi suna kawo wannan hadisi akan babin kada kana malami ka ce kai baka da malami. Duk wanda ya ce bai da malami, shedan ne malaminsa. Duk inda ka kai da ilimi akwai wanda yake sama da kai. Sahabbai sun samu Annabi sallallahu alaihi wasallam suka ce ya Rasulullah, wani gune mafi sharri a bayan ƙasa? Sai ya ce la adari, ban sani ba hatta as'al, asina tambaye malami na. Da Jibril ya zo sai ya ce ga tambayan da aka mu, sai Jibril ya ce ni ma ban sani ba sai na hau sama.
Allahu akbar.
Da ya hau sama wajen Allah ya dawo, Imam Muslim ya kana hadisi. Sai Jibril ya ce Allah ya ce gu mafi sharri a bayan ƙasa shine kasuwa wasu.
Hakaza.
Na sha jin shugaban majalisar malamai na Gombe yana cewa ya halatta in zaka je gun sarki ka yi alwala ko ka yi rawani. Haka yake, ka duba cikin Siraji Salik. To in zaka shiga kasuwa sunna ne an so ka yi alwala saboda shari wannan alwalan ba a sallah da ita ko ba ta warware ba. Gu mafi sharri a bayan ƙasa shine kasuwa, domin shine matattaran shaidan. Duk da in ka raba arziki kashi 190 a kasuwa ake samu, amma dai haka annabi ya faɗa, kuma Allah ne ya gaya masa, kuma haka yake fassara, babu wani sharhi da zaka yi. Da mai alhijabul mar'a ya kawo, ya ringa kawo illoli, ya ce kaza a kasuwa ake, kaza a kasuwa ake, kaza a kasuwa ake, kaza a kasuwa ake. Duk akwai alkhairai. Wani gune mafi alkhairi a bayan ƙasa? Aka ce masallaci.
Allahu akbar.
Duk inda kake gani in ba masallaci ba, babu inda ya kai masallaci alkhairi. Sai sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in aka yi sallah kar ka zama farkon fita, to za ka zama abokin shedan, kai da shedan uwar ku ɗaya uban ku ɗaya. Sai dai inda larura, amma in ba larura ana sallama yan zarin rugan nan yara wuf sai gudu. Shirme ne ai. Fa idza farakta fansab wa ila rabbika fargab. Idan ka idar da sallah fansab, ka hu inda kake, wa ila rabbika, zuwa ga Ubangiji ka fargab kake kwaɗayi. Abdullahi dan Abbas ya ce baligi fi du'a'i, ka kai makura wajen addu'a, wa sallallahu hajatin, ka roki Allah bukatunka. Ina ga ranar kana nan alajina Sheikh Sai ta Jingir wancan azumi ai za a yi sallah a satin, ya kawo hadisi ya ce idan kana addu'a, addu'an da kake yi sai bala'i ita ho maka na masifa a kanka ko a dukiyarka ko a rayuwarka ko a jinyanka. Ya ce wannan addu'ar sai Allah ya mai da shi wani irin halitta, sai ya rungumi wannan bala'i, sai su ta kokuwa, sai ya danne shi.
Allahu akbar.
Ya ce in ya danne shi ba zai iya motsi ba, sai ya zo ya ɗan taɓa ka, sai to Allah ne to sai ya ɗan taɓa ka kaɗan sai ya wuce. Ya ce da kwankwada ka zai yi. Ya ce hatta nisan kwana Allah zai iya maka in kana addu'a. Ya kawo aya ya ce yamhullahu ma yasha wa yuthbitu wa indahu ummul kitab. Alajana ya faɗa ranar gashi duk duniya ana gani. In ka duba masu'atu adabil Islam, akwai mala'ikan da aka ajiye shi yake lura da addu'o'i. Idan damuwa ya taso maka sai kana ta addu'a, sai Allah gaya mala'ikan ya fi sani, ya ce buɗe fayil ɗinsa, sai ya buɗe, ce akwai addu'a, ce Allah babu.
Sai Allah ce to ƙyale shi ta yi, bai da rijista, ƙyale shi. To mutum da bai da rijista bai zai ɗan ihun banza kenan, ce bar shi sai ya samu rijista. Amma in yana addu'a, mala'ika ya gaya ma Allah ya ce ga addu'an da yawa, sai Allah ce to zan karɓa. Saboda haka ka zama kai ne farkon shiga masallaci, ka zama kai ne ƙarshen fita, ka zama kai ne ƙarshen shiga kasuwa, ka zama kai ne farkon fita. Allah maɗaukakin sarki ya ce ya ayyuhal ladzina amanu la tadkhulu buyutan nabi.
يا أيها الذين آمنوا لا تدخلوا بيوت النبي إلا أن يؤذن لكم.
Na'am.
إلا أن يؤذن لكم إلى طعام غير ناظرين إناه ولكن إذا دعيتم فادخلوا فإذا طعمتم فانتشروا ولا مستأنسين لحديث إن ذلكم كان يؤذي النبي فيستحيي منكم والله لا يستحيي من الحق. وإذا سألتموهن متاعا فاسألوهن من وراء حجاب ذلكم أطهر لقلوبكم وقلوبهن وما كان لكم أن تؤذوا رسول الله ولا أن تنكحوا أزواجه من بعده أبدا إن ذلكم كان عند الله عظيما.
To alhamdulillah, walima ce muka zo shigo majalisar malamai, insha Allah ya zo zai karasa ayan ya fassara da kuma sauran bayanan aure. Sai dai kafin na tsaya shine akwai littattafan da muka zo da su wanda wasu ku riga sun san shi, makami ne a wajenmu. Na farko, siffar sallar annabi, mun yi sabon bugu aka tsara shi. Akwai warware jayayya na ɗaya da na biyu, akwai tahajjud na sunna da na bid'a, wanda zaka samu makami in wani ya maka magana ka ce ga nassin ka je ka duba, in babu sai ka yi magana. Allah ka taimake mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.
Alhamdulillah, mun saurari wa'azi daga bakin Dr. Musa Salihu Al-Burhan,